أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa akan muna roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka kuma ba mu ikon gyarawa, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani na rubuta ba mu da wutan mu kuma ba mu da aljanna, amma dai abin da muka sani shine ba za mu yi biɗa ba. Eh, abin da muka sani shine ba za mu yi biɗa ba. Allah kuma ya taimake mu akan haka. Wato akwai cece kuce da ake ta yi, wanda daman na tsaya ne in kalli kowa inda ya dosa, wanda kuma in na tashi ne sai in faɗi mawƙifina a matsayina na ƙaramin ɗalibi. Wato lokacin da aka yi wannan rasuwa, ni na yi wani rubutu. Rubutun da na yi shi ne na ce don Allah ahli sunna kada su yi irin yanda wa'yancan suka yi musu. Abin da ni na ce kenan. Wato irin wannan abu asali ya samo, tushe ya samo, shi yasa ake so mutum ka aikata alkhairi saboda ai koyi da kai akan aiki na alkhairi. Dukkan wanda ke alaƙanta kansa da malinta, zancen zage-zage da cin mutunci da gaya waɗansu sunan banza da yarfa da ƙage ba nasa ba ne. Ba nasa ba ne. Abin da aka sani malami na Allah shine ya tsaya karantarwa, ta karantar da al'umma. Wannan abu Malam Abubakar Gumi yayi, Allah ya masa rahama, haka kuma ya ci nasara cikin da'awarsa, haka ya ci nasara cikin da'awarsa, wanda gashi ya koma zuwa ga Allah. Shi ma gashi Shehi Ɗahir Bauchi ya koma zuwa ga Allah. Wanda in ka koma baya, irin wa'annan abubuwa da shi wannan yaro yake yi, in ka duba a can baya zaka ga an yi su a can baya, kuma su yaran ɗorawa suka yi daga inda aka tsaye da su. Ɗorawa suka yi daga inda aka tsaye da su. Aiki ne, tarbiyya ce, kowa ta gidansa yake. Nan kurkusa ba da jimawa ba, wani yaro daga cikin yaran 'yan ɗariƙa, Abul Fatai, ba irin cin mutunci da bai yi da zage-zage ba, ba irin cin mutunci da bai yi ba da ɓatanci, lokacin da Dr. Idris Allah ya masa rasuwa. Waɗansu daga cikin ɗalibai suka fito suna magana dangane da irin yanayi da suka gani na zato na alkhairi game da shi, ta yadda Allah ya karɓi rayuwarsa. Lokacin wannan yaro ya fito yana cewa a sa kyamara a nuna musu, a sa bidiyo, ina ne yayi kaza yayi kaza, tsaya dai in sa muku kuji. To shi irin wannan tun kafin ya kawo nan ake maganin sa da farko kenan. Duk da cewa kamar ina faɗi cewa mu muna da tarbiyya, muna da manhaji mu. Eh, muna da tarbiyya, muna da manhaji. Kafin in zo kan kuma masu zantukan nan, insha Allahu. Tsayin ɗan sa kuɗin ji irin abubuwan da aka yi. Akwai wani bayani na Nura Khalid. To ni na rasa wannan mutumi abin da yake nufi. Na rasa wakilin arna. Na rasa abin da yake nufi. Amma dai tsaya ku ji wani saƙo da yake bawa ahli sunna.
Abin da ya sa na ɗauko wa'annan darussa shine ina so ne in yi kira da ahlus sunna.
Malaman Ahlus Sunna, don Allah kuwa Allah ku fito ku barranta daga waɗanda suke jingina kansu da Ahlus Sunna, suke maganganu marasa kyau akan rasuwan malamin nan. Ku barranta, domin ba daidai ba ne. In kuka yi shiru, kamar kun yarda ne. Ina wani zai ce ai a cikin almajiransa ko
Kun ji, wannan Nura Khalid ne yake kira zuwa ga malaman sunna da su fito su barranta da abin da waɗansu daga cikin ahli sunna suke yi kan rasuwar shi. Yake kira, in kuma ba su fito sun barranta ba, to da yadda su ake wannan abu. Wato irin waɗannan mutanen ƙazamai waɗanda suke ƙin Allah, suke ƙin gaskiya, ba ku da ƙimar da za ku fito ku ba da wani saƙo. Irin ka kai ba ka da ƙimar da za ka fito wai ka ba da wani saƙo har ka kira wai zuwa ga ahli sunna. Saboda in dai ba mahaukaci ba ne mai shi ahli sunna, ya san kai ɗin ɗabgagge ne cikin tafiyar sunna, ba abin da kake tsinana wa sunna, baka da ƙima kuma da za ka yi wani kira akan wani abu, baka da wannan ƙimar. Kuma idan haka ne, lokacin da aka fito aka yi wancan, ya kamata ka sa baki ai, in dai ba munafunci ba. Shi in ana son gyara shine duk ɓangare biyu ake yi wa gyara. Kakkai taking side. Ɓangare ɗaya shine in yi ka gani, wani ɓangaren in yi kai baka gani ba. To a wannan lokacin ka zubar da mutuncinka da ƙimarka, ba mai yadda da wani abu da zaka faɗi sai wawa. Shi yasa wannan kenan dangane da wannan shi bayanin da Nura Khalid yake yi, wai yana kira zuwa ga ahli sunna su fito su barrantar da kansu daga wannan abu da wa'yansu suka yi. In ba haka ba, wai su ma da sanin su aka yi, wai da yadda su aka yi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To mu koma ga baya. Wannan muna faɗi ne saboda hanya ce aka biyo ta ba ta ɓullewa. Wannan shine hanya ce aka bi ta ba ta ɓullewa. Ya ku ji daga baya, mu ɗan sa nan ku ji wannan abu.
Wasu gumakan malaman ku guda biyu da wani yaro dan ƙwaya Albani a Zaria. Da barwa Allah hukuncinsa, in ya ga dama ya gafarta musu, in ya ga dama ya babbake su a jahannama. Ƙarya ne, ba shahada suka yi ba, ba wani shahada. Mutane nawa aka kashe a Zamfara, Maiduguri, duk ba ku je sun yi shahada ba, sai akan waɗannan mushen guda biyu, sai akan waɗannan mushen guda biyu. Ƙarya ne, ba shahadan da suka yi, ba wani shahada, ba wani shahada, ƙarya ne. Duk wanda ya ce sun yi shahada, an kashe shi suna sallah. Su waɗanda aka kashe a coci aka kashe su, a coci aka kashe su. Waɗanda suke zuwa a masallaci aka suna sallah aka ɗanɗana musu bom, duk suka mutu. Ba wanda ya fito a cikin ku ya ce sun yi shahada, sai wasu gumakan malaman ku guda biyu da wani yaro ɗan ƙwaya Albani a Zaria da wani ɗan damfara ɗan cuwa-cuwa a Kano. Ku zo kuna ma muna magana, kuna magana, kuna cewa wai kuna magana an taɓa malaman ku. Ku kuna tsoron Allah? Kuma kai yanzu da ka zo ka kira kake cewa an taɓa, wai a ce.
Wannan yana daga cikin abin da wato shi wannan yaro yayi kenan. Kuma dukkanin wani abubuwa da waƴannan yaran suke yi, da sa hannun shehunansu suke, da yardar shehunansu suke. A lokacin da shi wannan yaron ya fito yayi irin su Nura Khalid, ya kamata ku fito ku ce wa malaman ɗariƙa cewa su fito su yi magana su barrantar da kansu. In ba su barrantar da kansu ba, to da sa hannunsu aka yi. Amma saboda munafunci san ba kai wannan ba. Saboda munafunci san ba kai wannan ba, yanzu ne ka gani, shi wancan baka gani ba. To irin ku ƙazamai, idan za ku ringa sa baki a irin wa'annan ƙabaya ɗin, ƙara tada ƙura kuke yi, ƙara tayar da ƙura kuke, kuma ba wanda yake da hankalin ma da zai tsaya yana sauraron ku. Ba ku da ƙima, kun zubar wa da kanku ƙimar. Saboda lokacin da kake so a gyara, tsakani da Allah kake tsayawa ka yi, kakkai taking side. In wane yayi abu ka fahimci ba kuskure ba ne, ko a'a, in wane yayi abu ka fahimci kuskure ne, fito ka faɗi ka ce kuskure ne. Kada ka tsaya sai kai shiru, sai wani yayi shi kuma kai ne ai kake da bakin magana. To wannan abin kana ji, wato malaman ɗariƙa suna girbar abin da suka shuka ne. Wannan shine maganar gaskiya.
Suna girbar abin da suka shuka ne. An yi wanda yake ɗora Alƙur'ani aka, an yi wanda yake ɗora Alƙur'ani aka, ya cin mutunci, yayi zage-zage, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Haka an yi shi, shi ma ya tafi. Duk abu ne wanda yake gado ne ake yi, gado ne na cin mutunci, na tashanci da ake. Shi yasa ni abin da nake ƙara kira shine zuwa ga ahli sunna, irin waɗannan batun abubuwa ba naku ba ne. Ku yi koyi da Malam Abubakar Gumi. Ai yanzu Malam Abubakar Gumi ya koma zuwa ga Allah. Shehi Dahiru Bauchi ba abin da bai faɗi a kansa ba, ai ba irin cin mutuncin da bai masa ba, ya sa iyayensa a ciki, yayi kaza, yayi kaza. Amma yanzu in aka ce ka nemo kaset ɗaya wanda Malam Abubakar Gumi ya kama sunan Shehu ko ya ci masa mutunci ko ya aibata shi, an baka aiki. Amma in aka ce ka nemo na Shehu, kana sacin yanzu zaka gani. To irin wannan tarbiyya ya kamata mu siffanti da ita. Irin wannan tarbiyya ya kamata mu siffanti da ita. In aka zo aka yi ma tashanci, kada ka zama ɗan tasha. Wato ina ta faɗi ko da yaushe, ita harka ta da'awa dama fa tun kafin ka shiga, in dai ka san yadda ake da'awa, ka san dole ka haɗu da irin wannan wawaye a hanya, ka san dole ka haɗu da irin wannan ƙazamai a hanya, dole ne, dole ka haɗu da ƴan tasha. Shi yasa Muhammad bin Abdulwahab yake cewa mas'ala ta huɗu shine as-sabru 'ala al-adha fihi, haƙuri kan cutar da ke cikinta. Saboda dole za a zage ka, za a ci ma mutunci, za a aibata ka. To irin wannan zage-zage da cin mutunci, ƴan uwa, ba ahli sunna aka sani da shi ba. Kuma in kaga ahli sunna yayi, to wallahi ba gada yayi ba. Eh, ba gada yayi ba. Amma can ɓangaren in kaga sun yi, wallahi gada suka yi. Eh, gada suka yi. Dan tsaya ka ji in sa ma ɗaya daga cikin ƴan ɗariƙan ya ringa faɗi. Eh, ya ringa faɗi. Tsayin sa ma ɗaya daga cikin ɗan ɗariƙan ya ringa faɗi. Irin waɗannan zage-zage da cin mutunci su ne suka gadawa da mabiya. A lokacin mu kuma ɓangaren ahli sunna, Allah ya taimaka akwai nagartattu. A lokacin su Malam Abubakar Gumi suka kame hannun waɗanda suke zamanin su, suka hana su wannan cin mutunci da zage-zage. Eh, suka hana su wannan zage-zage da cin mutunci. To yanayi ne yake canjawa, yake zuwa. Su kuma waɗansu suna jingina kansu zuwa ga sunna, sun fahimci sunna, kila ba su da alaƙa da karatu. To sai suka kasa jure irin wannan abu da ake musu, sai suka kasa jurewa. Eh, suka kasa jurewa, sai suka fito suke rama irin wannan hanyar. Wannan shine magana adalci. Eh, amma dai abin da muke kiransu shine ita sunna hanya ce ta karatu, babu tashanci a cikin ta, karatu ake yi. In kana so ka lisa ɗan bida'a, to zo ka sa shi a gaba, ka buɗe littafi, ka karanto, ka ja ta haka, sai ka gagare shi. Duk da aka malaman mu wala suka gagare su. Shi yasa wannan tarbiyyar ba tamu bace. Eh, ba tamu bace, wannan nasiha ce. Amma yanda nake faɗi, a su ne suka haifar da ƙofar, su ne suka ƙirƙire ta, wallahi su ne suka buɗe ta, girbarta suke wallahi. Shine maganar gaskiya. Za yanzu in ɗan sa muku ku ɗan ji ɗaya daga cikin yaran Prof Ibrahim Maqari, ku ji abin da yake cewa. Yana faɗin irin abin da shehunansu suka yi a baya. Eh, shi yasa ake so ka aikata abu na kirki. In na kirki kai, to ko da an zo an ma saɓanin wannan abu, eh, to wanda ya ma shi ya janyo wa kansa, kuma ya zalunce ka. Kai ba kai ka koyar ba, ba kai ka aikata ba, ba kai ka goyi bayan ai ba. Eh, kuma wannan irin in an ma an yi wa wanda ma ya fi ka. Shi yasa ake so mutum shi ya tsaya a karatu, shine ɓangaren addini. Wani tashanci da zage-zage da wannan duk ba addini ba ne. Eh, amma dai wayannan mutanen wallahi su ne suka koyar, wallahi su ne. Shine magana gaskiya, wallahi su ne suka koyar, wallahi su ne suka koyar. Kuma hanya ce yanda nake faɗi, a lokacin ahli sunna akwai nagartattu masu jin magana. Eh, masu jin magana, waɗanda malaman suna hana su suna hannuwa, malaman suna tsawatar musu suna tsawatuwa a lokacin. Shi yasa hakan bai yi worst kamar ai haka ba. To amma yanzu haka kai ba kai ka karantar da mutum ba, Ta yaya zaka zo ka ce masa ai kaza? Sai dai kawai kai wa'azi, kai nasiha, in ya ga dama ya karɓa fa ni'ima. Amma dai tafiyar sunna ba ta buƙatar wannan abu. Tsaya ku ji in sa muku Koza da kansa zai faɗi, za ku ji. Tsaya ku ji da kansa zai
Maimakon su dage su yi aiki kawai, Allah ya gafarta wa magabatan mu, maimakon su dage su yi aiki kawai sai suka koma suna ta zazzagin su kawai, suna zagin su, suna ɗan izala jakin banza kaza kaza.
Kun ji ko? Eh, wannan shine. Shi yasa dai wannan abu dai ba tarbiyya aka shigo da shi cikin addinin musulunci ba, ba tarbiyya ba ne. Eh, ba tarbiyya ba ne. Eh.
Allah ya gafarta wa magabatan mu, maimakon su dage su yi aiki kawai sai suka koma suna ta zazzagin su kawai, suna zagin su, suna ɗan izala jakin banza kaza kaza.
Kaga duk irin wannan abubuwa wanda aka yi. Kuma wannan yana magana ne akan yaya aka yi ma Ahlus sunna suka yi hijacking ɗin sunan sunna, shine yake bayani. Sai yake cewa su shehunan su zage-zage suke yi. Eh, to abin da nake ƙara nasiha daidai nan, saboda ina so in je wata gaba ne. Abin da nake ƙara nasiha wato ga ɓangaren Ahlus sunna, musamman matasa. Wato sunna fa ba a yin ta da jahilci, wala da karatu ake sunna. Eh, dukkanin wani malami da kaga ya gagari 'yan bida'a a duniyance, ya gagari 'yan bida'a a dalilance, a hujjoji, wallahi ya gagare su ne da wannan karatu. Shi yasa sunna ba ta buƙatar tashanci. Eh, sunna ba ta buƙatar zage-zage. A'a, kai abin da ake so ahli sunna shine kayi tarkizi akan dalilai. Kuma ba za ka yi tarkizi akan dalilai wala sai ka yi karatu. Eh, shine maganar gaskiya. Da haka nasiha ta ina yi kuma na ci gaba da yi. Wato kada ku ce a'a ai haka suke yi, mu ma in mun zo tsaya mu haka. A kar ku yi haka, kar ku yi haka. Ku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi muku shimfiɗa. Eh, ya shimfiɗa muku hanya. Eh, ku kuma kun ce kuna koyi da shi. Shi yasa kada in su shedanu sun shimfiɗa musu hanya, malaman su sun shimfiɗa musu hanya yadda kaji Kozi yana faɗi haka suke yi, mu kuma kada mu zo mu koyi da su. Dangane da wannan kenan. Eh, kamar yadda kuma na faɗi, mu a aƙidar mu ba mu da wuta, ba mu da aljanna. Eh, ba mu da wuta, ba mu da aljanna. Eh, ba mu da wuta, ba mu da aljanna. Sai akwai waɗansu bayanai wanda akwai waɗansu malama na sunna su kuma wanda irin wannan, kamar yadda duk ɗalibin ilimi ya sani, irin wannan mas'ala ta ta'ayinin mutum a yi takfirinsa, to in dai ba ijma'i ba ne, wato mas'ala ce ijtihadiyya. Eh, mas'ala ce ijtihadiyya, a yi ta'ayinin mutum a kaffara shi, mas'ala ce ijtihadiyya. Shi yasa yana daga cikin ƙa'ida ta Ahlus sunna wal jama'a cewa la nukaffiru ahadan min ahli alqiblati illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu aw ajma'a almuslimuna ala takfirihi. Eh, ba ma kafara kowa, ba ma kafirta kowa sai wanda Allah ya kafirta shi, ko kuma manzon Allah ya kafirta shi, ko kuma musulmai suka yi ijma'i akan kafirta shi. To sannan kuma a yi ta'ayini cewa wane kafiri ne, a yi ta'ayini wane kafiri ne, wannan in malama ne suka yi, to wannan ijtihadin mutum shi zai kai shi. Ijtihadin mutum shi zai kai shi. Ijtihadin mutum shi zai kai shi. Da haka wato yana daga cikin waɗansu kusakurai da na ji waɗansu suna yi, sai a ce ai in wane ya ce kaza munafiki ne, ai in wane ya ce kaza ba Ahlus sunna ba ne. Wannan ba ka'ida bace ta karatu. Kamar yadda na faɗi cewa wannan mas'alar mas'ala ce ijtihadiyya. Dukkanin wani wanda ba nassi ne ya zo ya ayyana shi ya kaffara shi ba, an gane, wanda kuma ba ijma'i ne ya ayyana shi ya kaffara shi ba, ko me kake hangowa tattare da shi na cewa ai yayi kaza, ai ya ce kaza, ai yayi kaza, matuƙar ba musulmai ne suka tattaru suka yi masa iqamatul hujja ba, to wani abin ijtihadin ka shi ya kai ka. To da haka ba a cewa wanda ya ce kaza munafiki ne, wanda ya ce kaza ba Ahlus sunna ba ne, wannan ba mas'ala bace ta karatu. Eh, wannan magana ba karatu ba ne. Sannan kuma sai ɓangaren wa'insu malama, wato akwai wa'insu malama kuma wa'inda suke manyan malaman mu, na ga kowa wancan yayi kaza, sai kaga wato alal aqal Ni abin da na fahimta, alal aqal ga ko mutumin da zai auna abubuwa, alal aqal ya ja bakinsa ya shiru. Eh, shi yasa ni kaga zaɓi na kenan, ka ja bakinka kai shiru, saboda gurin furta maganar da za ka yi, to akwai waɗanda kuma za ka yi musu illa game da aƙidarsu, akwai waɗanda kuma za ka yi musu illa game da sunnarsu, akwai waɗanda kuma za ka kai wa ‘'yan bida'a su. Shi yasa alal aqal kai shiru, saboda in yanzu kaddara kai ijtihadin nan da kai kake ganin ya kamata ka ce kaza, to fa in ka ce kazan nan fa ba fa kai zai shafa ba fa kai kaɗai fa, zai shafi waɗansu dubunnai ne cikin mabiya. Wani ma sai ya koma ma ba ma ya ma kyamar ma bid'ar, sai ga a ai ba wai wani abu ba ne, bayan kai ka san wani abu ne, saboda kai din ba za ka aikata ta ba ai, shi yasa ma baka ma cikin ta ai. To irin wannan shi yasa ya kamata a ringa auna ahwal. Kada ka zo a'a kai ka zauna kai ka yi kawai sake ka ce a'a ai tsaya ka faɗi komai. To wannan abin da ka faɗi yau da shi gobe za a yi maka hujja. Sa'annan kuma in kai kana ganin a ijtihadin ka wannan abin ba zai cutar da kai ba, to zaka cutar da wa'insu kuma daga cikin mabiyanka biliyoyi ko miliyoyi. Ƙarshe sai ka cire musu ma ƙyamatan ma bid'ar, ƙarshe sai ka cire musu ma kwarjinin sunnar, ƙarshe ma sai su ɗauka a to ai duk abu ɗaya ne ma. To shi yasa abin da ya kamata mutum in zai faɗi to ya san abin da zai faɗi, ko ya ja bakinsa ya shiru, tunda ai ba a ce dole sai ka fito ka faɗa ai wani abu ba. Waye sa ka? Waye kai ka? An ce dole ne? Waye kuma ya lazimta ma sai ka faɗi? Kaga babu wanda ya ce sai ka zo ka faɗi. Shi yasa irin wannan nan masail ɗin ya kamata gaskiya a ringa dubawa. Kada wa'yansu haka saboda Allah ya ba su dama su ga kawai a'a duk yanda suka ga dama su yi da mutane yiwu sinan da su suna da wannan dama. A'a, ita tafiyar sunna tana tafiya ne akan manhaji, ita tafiyar sunna tana tafiya ne akan tsari. Duk wanda ya sauka daga wannan tsarin, to fa sunna fa za ta bar shi a nan ta yi gaba ne, sunna za ta bar shi a nan ta yi gaba. Kada a'a ai ga a ni babba ne, ai ni kaza ne, nan ya ga yana da right, yana da freedom ɗin da zai aikata komai, yana tunanin cewa in ya aikata gaba ɗaya yiwu kowa zai bi shi. A'a, tafiyar sunna tana da manhaji. In ka bar kan wannan manhajin, to ɗalibai za su bakka ne a nan. Ɗalibai za su bakka ne a nan. Shi yasa abubuwan da nake da su kenan kamar haka zan yi talhisin su, kamar yadda na fara cewa mu ba mu da wuta, ba mu da aljanna. Duk yanda mai shi ya kai zuwa ga wani aiki da yake yi da muke gani cewa wannan aikin ba daidai ba ne, ba haƙƙinmu ba ne mu ce ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Ɓangaren kyautatawa, duk yanda mutum ya kai ga kyautatawa, ba haƙƙinmu ba ne mu ce a'a wani ɗan aljanna ne, mun yi wa Allah shishshigi. Haka kuma duk yanda mutum ya kai ga munanawa, ba haƙƙinmu ba ne mu ce ɗan wuta ne, nan ma mun wa Allah shishshigi. Kawai dai za mu tsaya ne tsaka-tsaki, cewa in mutum yana munanawa za mu ji masa tsoron azabar Allah, in ko mutum yana kyautatawa za mu yi masa fata, za mu yi masa zato na samun rahamar Allah. Abu na farko kenan, ba mu da wuta, ba mu da aljanna mu. Ba ma sa kowa kuma ba ma cire kowa, saboda ba tamu bace. Sannan sai abu na biyu da na yi magana akai shine ɓangaren yanda abubuwa suka canja, wancan ya fito ya yi zage-zage, ya faɗi munanan kalmomi, kamar yadda shi Nura Khalid ya fito yana faɗi wai kira yake zuwa ga ahli sunna, wanda kama kara. Kamar yadda ai muka ce idan ana son gyara, lokacin da wani ya fara kaga yayi, to fito ka yi magana. To in wani ma shi ma ya zo yayi, in ka fito kai magana ba za a zarge ka ba, kuma kana da muhimmanci. Amma ba yanda za a yi kaga wani yayi ka ja baki ya shiru, ka yi shiru saboda munafunci, kuma kaga wani yayi ai ka ce yanzu kana da abin cewa a ciki, har ma kana lazimtawa malaman sunna cewa in ba su fito sun barranta ba, wato sun goyi bayan abin, har kana lazimta musu. A lokacin da aka yi can na baya kuma baka lazimtawa su ƴan ɗariƙar ka ce a'a in ba su fito sun barranta da abin da Abul Fatih yayi ba, ai dan haka su ma sun goyi baya. Amma saboda son zuciya shine yanzu kake so ka lazimta kowa sai ya fito kenan ya ce ai ba ma tare da wani, ai ba ma tare da wani.
Kenan shine ai ya zamanto cewa ba sa tare da shi. Nan wanda kuma Allah ya saka malama da alkhairi, kuma sun yi irin wannan nasiha dangane da cin mutunci da zage-zage. Wannan ba karatu ba ne, kuma ba tafiyar sunna ba ne, kuma ba shi da makaranta. Ni kamar yadda na faɗi cewa suna yi wa malaman mu ne a baya, suna yi wa malaman mu a baya. A lokacin malaman mu waɗanda suke mabiya sunnar nagartattu ne, za ka same su da dattako. Ana yi musu, malaman suna tsawatan musu kuma suna jin tsawatawar. Amma yanzu yanayi ne ya canja. Waɗansu waɗanda suke samari suka fahimci sunnar ko suke danganta kansu zuwa ga sunnar. To irin wannan in ƙura ta kai bango, to sai kaga tun ba sa yi su ma sun da su ne. Kuma wannan shine kamar yadda na danna Munir Adam Koza, gashi abin da yake cewa.
Magabatan mu, maimakon su dage su yi aiki, kawai sai suka koma suna ta zazzagin su kawai, suna zagin su, suna ɗan izala jakin banza, kaza kaza.
Kaji ko? Kaji kamar yadda Munir Adam Koza ai ya faɗi. Shi yasa tun farko su ne suka buɗe hanyar tun farko. Shi yasa ai nace ahli sunna kamata yayi ka waiwaya baya. Waiwaya ka dubi Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi karantarwa ya ringa yi. Duk wani abu ma da za a kawo na shehu ko shehu ya faɗa abu kaza game da shi, baya yadda ya mai da shi topic. Amma ka je ka bi shehu duk ka ji abubuwan da ya ringa faɗi. Ya sa sunan babansa, ya sa masa sunan banza, ya yi kaza, ya yi kaza. To ga su duk sun tafi zuwa ga Allah. Shi yasa ake so duk abin da za ka yi, to ka yi abin da ko bayan mutuwarka ba a yi sa a zo a aibata ka ba. In kuma an aibata ka, to kowa zai gane son zuciya ne. Daidai nan kenan. Shi yasa ahli sunna har yanzu ina ƙara kira. Mu koma kan manhajinmu. Mu maganar dalili muke, ba maganar tashanci ai muke ba. Wannan ba shi da makaranta ai. Wallahi yayin da ka ɗau hanyar tashanci, wallahi dan bid'a sai ya fi ka hujja. A hanyar tashancin wallahi sai ya fi ka hujja. Saboda kai in ka koya a wajen wa ka koyi wannan? Shi kuma in ya koya a wajen shehunansa shi ya koya. Kai in ka koya, wa ya koyar da kai wannan tashancin? Sai dai ka ɗauko daga waje ka shigo da shi cikin tafiyar sunna. Amma su wannan a ciki yake, a cikin tafiyar yake. To ta yaya za ka ɗauko abun wani gida sa'annan ka kawo shi kuma cikin gidan sunna? Ai ba a tsintacciyar mage. Shi yasa wannan tashanci da zage-zage da faɗin wannan, wannan ba manhajin mu ba ne. Mu ba manhajin mu ba ne. Kuma in ka ga me shi ya shigo da shi, to wallahi daga waje shi ya ɗauko. Amma mu manhajin mu karatu ne, manhajin mu dalili ne, manhajin mu hujja ne. Kawai zo ka tattauna mas'ala, ka dandake ta da dalilai, kawai ka ja baki ka shiru. Sai dai mutum yayi zage-zage. In ya zagi, kai dai ba zagi kai ba, kai karatu kai yayi zagi. Wannan kenan. Sannan maganar da na yi ta uku, kenan maganar da na yi ta uku shine ai na ce wato dangane da waɗansu malama su kuma nan waɗanda suke sa wata ƙa'ida, kamar yadda nace wannan mas'ala wato mas'ala ce ijtihadiyya. A ayyana mutum a kafirta shi mas'ala ce ijtihadiyya, mutuƙar ba ijma'i ba ne. Kuma duk ɗalibin ilimi in ya koma ya dawo zai gaya ma wannan abin da na faɗi, saboda shine a ƙa'ida na ilimi. Mas'ala ce ijtihadiyya, ayyana mutum a kafirta matuƙar ba nassi ba ne. Daman ai at-tajrih da ake yi, ai akwai al-mansusu alaihi, shi kuma wannan intaha bin qita'il wahyi, shi ya yanke. To akwai ghairu mansusin alaihi, wannan kuma ijtihadi ne, shi wannan ijtihadi ne wannan. To in dai ba ta hanyar musulmai su tattaru su yi wa mutum hukunci su ayyana shi ba, kai in ka ce a'a kai kana ganin kaza ne, wannan ijtihadin ka ne. Kai ma kana ganin kaza ne, ijtihadin ka ne. To wannan baka cewa duk wanda ya saba ma shi ba ahlus sunna ba ne. Ka ce a'a wannan tunda ya faɗi saɓanin abin da kai ka faɗi, a'a munafiki ne shi. To wannan ba daidai ba ne, kuma wannan ba hanya bace ta karatu. Sannan kuma sai na ƙarshe bayanin da na yi shine wa'insu malama wanda suka faɗaɗa abin su kuma yanda ka san an wa bakin su allura. Ai nace akwai abin da kai kake hango shi a matsayin ijtihadin ka, amma an ka watso shi cikin awam, ka watso shi cikin mabiya sunna, to zaka yi wa sunna illar, zaka yi wa sunna illa, zaka rusa illar, wato zaka rusa sunna, kuma zaka sa wa mutum rashin kyamar bid'a ma. Shi yasa ai nace waye gano ka, waye sa ka, dole sai ka yi bayani.
Dole sai ka yi bayani. Sa'annan in ma bayanin mutum zai yi, to yayi bayani mana na ilimi da hikima, wanda duk inda aka kai aka dawo ko a gaban Allah ba za a kama ka ba. Ai akwai kalmomi nan wanda in sai ka yi bayanin, amma in ka zo kai bayani ka nuna kai kamar ma duk an zama ɗaya, to idan haka ne kai ma ka koma can mana. Idan haka ne kuma kai ba ka koma can saboda can ɗin ka san ai ba daidai ba ne. To amma a maganar ka yana nuna kuma duk ɗaya ne, duk daidai ne. Kuma na yi imani in aka ce ka shiga can ɗin kai ba za ka yi shiga ba. To nan kuma kuskure ne. Nan wannan kuskure ne kamar yadda na faɗi, wato ita sunna manhaji ce. Shi yasa an ka kauce wa manhajin za a bakka ne a nan. Sai abu manhajin. Kuma duk matsayinka duk girmanka, kuma wannan shine ka'ida. Wannan shine ka'ida. To da haka zaka ga wa'ansu haka sun faɗaɗa har wa'ansu suna to haka kuma wannan sai nan kaga cewa to kamar me shine wato ya sa kansa a abu ba a gayyace shi ba, kuma yana ƙoƙari ya bawa abin kariya ta ƙarfi. Kuma in za a tattauna da shi da wuya kuma ya iya ya tsaya ya kare kansa akan wannan abin da ya faɗi. Shi yasa wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace. Ina ganin zan ɗan sa layin waya. Amma dai kamar yadda nake faɗi, mu ba mu yadda da tashanci ba da zage-zage. Wannan kuma ba hanyar mu ba ne mu. Wannan ba hanyar mu ba ne, ba mu gaji wannan ba. Su dai da suka gada ku bar musu kayan su. Ku bar musu kayan su da suka gada. Amma mu ba mu gaji wannan ba. Mu abin da muka gada shine karatu. Karatu mu muka gada. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Ga wannan nan nasa. Shi yasa kamar yadda na faɗi sai an ringa aunawa, sai an ringa aunawa. Sai an ringa aunawa. Kada ka zo kawai a'a, ka zo kawai kai ka saki baki kai ta magana, sai a zaci ma kamar ma a'a duk ɗaya ne, kuma kai ba tilasta ma akai sai ka yi ba. Kai ba tilasta ma akai sai ka yi ba. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu. Gashi na sa number waya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya sa mu cika da imani. Ga wannan nasa, ga layi nan nasa, Allah ya kyauta.
Allah ya gafarta wa magabatanmu, maimakon su dage su yi aiki kawai sai suka koma suna ta zazzagin su kawai, suna zagin su, suna ɗan izala jakin banza kaza kaza.
Allah ya kyauta to. Allah ya tsare, Allah ya sa mu dace. Hai jama'a.
Kun ga Dahiru Bauchi in ba tuba ya ba, wallahi lahza ta ƙarshe ta mutuwar shi, ƙarshen ta zai mutu yana jin haushin Abubakar. Duk inda ka ba Dahiru Bauchi minti 5 ya magana ko, to insha Allah kun ga Dahiru Bauchi.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Ku bar wa Allah hukuncinsa, in ya ga dama ya gafarta musu, in ya ga dama ya babbake su a jahannama. Ƙarya ne, ba shahada suka yi ba. Ba wani shahada. Mutane nawa aka kashe a Zamfara, Maiduguri, duk ba ku je sun yi shahada ba, sai akan waɗannan mushen guda biyu. Sai akan waɗannan mushen guda biyu. Ƙarya ne, ba shahadan da suka yi. Ba wani shahada, ba wani shahada, ƙarya.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Abin da ya sa na ɗauko wayannan darussa shi ne, ina so ne in yi kira da ahlus sunna, malaman ahlus sunna, don Allah kuwa Allah ku fito ku barranta daga waɗanda suke jingina kansu da ahlus sunna suke maganganu marasa kyau akan rasuwan malamin nan. Ku barranta, domin ba daidai ba ne. In kuka yi shiru kamar kun yarda ne.
Ne duk wanda ya ce sun yi shahada an kashe shi suna sallah, su waɗanda aka kashe a coci aka kashe su.
A coci aka kashe su. Waɗanda suke zuwa a masallaci aka suna sallah aka ɗanɗana musu bom, duk suka mutu. Ba wanda ya fito a cikin ku ya ce sai yin shahada, sai wasu gumakan malaman ku guda biyu da wani yaro ɗan ƙwaya Albani a Zaria da wani ɗan damfara ɗan cuwa-cuwa a Kano, ku zo kuna ma.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
A shafinsa na Facebook, lokacin da marigayi Sheikh Dr. Idris Bauchi ya rasu, wannan yaron Abul Fatahi ya faɗi munanan kalamai akan malam. Sai gashi jiya Allah ya karɓi rayuwar mahaifiyarsa. Irin kalmomin jahilci da wauta da ya yi amfani da su akan rasuwar Malam Idris Abdulaziz, haka aka dinga yi wa mahaifiyarsa. Na tabbata ya ji zafin kalmomin kamar yadda ɗaliban Malam Idris da masoya suka ji zafin kalmar da ya yi amfani da ita akan rasuwar Malam Idris. To wannan darasi ne, wani lokacin mutum tun a duniya yake fara karɓar sakamakon munanan aikinsa kafin a isa lahira. 'Yan comment section su ma sun bayyana ra'ayinsu dangane da mutuwar
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu. Kamar yadda na ce, mu Ahlus sunna ne, mu Ahlus sunna ne, kuma mu tsaya kan tarbiyyar mu. Eh, mu tsaya kan tarbiyyar mu. Mu ba za mu zagi kowa ba, ba za mu ci mutuncin kowa ba, amma dai dukkanin wanda ya zo ya ɓatar da mutane, Allah sai mun yi bayanin wannan ɓatan. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Da wa muke magana?
Alaikum. Sana Muhammad Abubakar daga Bauchi.
Na'am, sannu da zuwa Malam Muhammad Abubakar, muna jin ka.
Barka da yau, ya al'amura?
Alhamdulillah, ya ibada?
Ina alhamdulillah wala.
Na'am, muna jin ka.
Na ji program ɗin da ka gabatar, kuma gaskiya jazakumullahu khairan, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, kai ma Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin amin. Irin wannan bayanan su ne abin da gaskiya ake buƙata wajen fahimta, saboda yadda hayaniyan ta yi yawa. Amma wannan bayanin gaskiya ya fito da abubuwa fili yadda aka rarraba abubuwa ɗin. Kuma ɓangaren kama abin da ya shafi sauran wasu waɗanda suke kushe waɗanda suke ramu ko akan abin da aka yi. Kaga gaskiya a dole a yi adalci yadda ka faɗa. Ba a goyon bayan cewa lallai Ahlus sunna shi ya rama abin da aka yi, to amma dama akwai waɗanda su ba za a iya controlling ba. In gyaran ake so, dama su wa'yancan su ya kamata a ce sun fara gyara. Za ka ga abin mamaki malam, Ahlus sunnan da yawa lokacin da waɗancan suka yi ɓarnan su ba su iya magana ba, ba su tsawatar ba, hatta a cikin Ahlus sunna da suke rubuce-rubuce ɗin, ba ga mutum ya jingina kanshi da sunna, amma kuma lokacin da aka yi wancan, ko da sun yi maganan ma ba tsawatarwa da nuna, sai ka ga mutum kamar kawai yana bakin ɗan ɓangare ɗaya ne, baya abin wanda kuma abu ne da zafi a rai. Yanzu kaga hankalin su ya tashi irin abubuwan da aka yi, ba wai goyon baya muka yi ba, amma wallahi a irin wannan gaban gaba, in dai mutum na amfani da hankali, to kowa zai shiga hankalin shi. In dai kana da malami, kana ganin yana da kima da daraja, ya kamata a ce ka daraja malaman wasu. In kana da iyaye, kana ganin cewa iyayenka suna da daraja da matsayi, ba shi bai kamata ka yi izgilanci ko kuma rashin tarbiyya na wasu ba. To kaga abin ya shafi kowa, wanda yi wancan aikin yanzu yana nadama dole, kuma su sun san in za su yi adalci su ɓangaren ɗariƙa, kamar shi wancan abin ka na nan garin mu ɗin, shi sun san shi ya jawo musu duk wannan abu, wanda inda da bai buɗe ai da ba a yin haka. Akwai wanda suka rasu da yawa, wasu ma ba a yi ta'aziyya ba, ba za ka ji irin wannan hayaniyan ba, amma shi ya buɗe wannan.
Wato ka san wani abu?
Ba abu ya
Eh, ka san wani abu? Ya ma sunan ka ma, dan uwa?
Muhammad Abubakar.
Malam Muhammad Abubakar. Wato wannan abu da ka faɗi haka yake. Tsaya in baka wani misali. Akwai mai ɗora Alƙur'ani a ka wanda suke ce masa mai guduma. Ai ba irin cin mutuncin da baya wa Ahlus sunna.
Wallahi malam, ƙwarai da gaske.
Amma ni ban ga Ahlus sunnan da ya rasu ya fito yana ce masa ai mutunci ba. Kawai yana rasuwa kawai aka manta da shi ma.
Sosai malam, sosai.
Yawwa. To kaga wato yanayi ne fa yana canjawa, yanayi ne yake canja. Shi yasa ai na faɗi na ce wato tun a lokacin Malam Abubakar Gumi su Shehu ba abin da duk basi ba, su shehi duk ba abin da basi ba. Sun zage shi, sun ci masa mutunci, sun aibata shi.
To amma kaga ai a lokacin duk ahli sunna da kake kallo haka a lokacin suna da nagarta gurin sauraron malaman su, gurin jin maganar su. Eh, ba wai uwa'i yanzu ba, duk da cewa su ma wa'ancan suna jin zafi. To haka kaga in ka ɗauko shi ma wannan mai guduma haka ya zo yayi ya gama. To shi wannan yaron yanzu in ka lura shi ya gaji abin. To kaga ba a jima ba ya zo yayi. To amma kuma kaga yanzu an zo ana ramawa. Mu yanda muke ai faɗi cewa ba wai daidai ba ne, kuma mun riga mun faɗi saboda mu ahli sunna ne, mu muna da tarbiyya, tarbiyyar wahayi muke kai. Su kuma daman yan biɗa daman wannan shine hujjar tasu. Kuma abin da yasa muke hanawa abu biyu ne. Na farko, manzon Allah ya hana mu sallallahu alaihi wasallama. Abu na biyu kuma shine wannan ba tashan mu bace, tashar su ce. Saboda in dai muka je wannan tashar to sai sun ƙure mu, dan mu ba mu gaji zage-zage da tashanci ba, mu karatu muka gada. Yawa, shi yasa muke cewa a daina. Amma yanda ai ka faɗi wallahi haka ne.
Haka ne ƙwarai da gaske. Ai Allah shiga farta malam, ai nan da ka fahimci wani abu ɗaya malam. Yawwa, kaga ai kamar malamai da suka fito suka yi abin nan, suka yi ta'aziyya, kamar wasu manyan malamai, ai kaga koyaye ne sun gane cewa dai su Ahlus sunna akwai wani lu'ufi da wani tausayi a cikin zuciyarsu da kuma nuna cewa kiyayyansu fa ba wai akan mutum zatin shi suke kafawa ba, suna kafawa ne akan wato kiran da yake yi akan biɗa ko kuma wani shirka ko wani abu makamancin haka da aka gano. Tunda suka iya fitowa suka yi, ai su ba su iya fitowa galibi su yi ta'aziyya, sukan ce mamaki in ka ji maganganun babu daɗi. Amma ka ga mu namu a hakan tarbiyyar da suka yi, suka iya fitowa suka yi da abun nan, tare da cewa suna ganin bai kamata ba, amma in dai mutum ya fahimci wani abu, bayan da za a yi, tunda yana duk abin da mutum zai kawo na kushe abin da suka yi, su kuma suna da hujjan da su ma in suka ce ga dalilin da yasa suka yi, da a yi uzuri. To kamar yadda ka faɗa, masailul ijtihadiyya babu wani abin da zai sa ka tilasta wa mutum sai ya baro nashi ya bi naka. To inda za mu gane wannan mas'ala ɗin, da duk abin ya yi sauƙi wallahi. Inda za mu gane cewa wani da ya fahimci.
Amma ka san wani abu kuma, kamar yadda nake gaya ma, kaga wato kamar yadda nake gaya ma, mutum ya kame ɗin kuma gaskiya shi yafi. Eh, na mutum ka kame tunda ai ba dole ba ne. Kuma musamman ma in ka duba yanda ake cewa wai dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Kaga saboda in ka duba kamar hakan zai janyo wa waɗanda kuma suke mabiya rashin ƙyamatan ma biɗa da kuma rashin ganin kwarjinin wato ita sunna. To kaga wannan dar'ul mafasid kenan. To saboda ka toshe wannan barnar, to shi kuma muqaddamun ne ala jalbil masali. In ma kana ganin akwai maslaha, kuma maslaha ma zaka gani ai ba wajiba bace.
Ba haka ne malam, ƙwarai wannan shi ma gaskiya abin lura ne mai kyau ƙwarai da gaske, don gaskiya ne.
Allah ya kyau.
Saboda haka din zai sa wani ya kaga haka ne zai sa wani kaga kungiyanci. Ko ni bani tare da ra'ayin fitowan, kuma wallahi rai na ya ɓaci lokacin da na gaggani, amma daga baya ne yanayin yadda ake mu'amalantar abubuwan, to shine zaka ga abun babu daɗi, tunda zaka ji har wasu mabiya suna musu addu'a musu wanda suka yi musu waɗannan ta'aziyoyi din, wanda kuma duka yayyan su dai tana nan a rai na Ahlus sunna. Ko me ka musu ba zai gamsar ba, shi zai hana gobe su ce ma makiyin annabi ko wani abu makamancin haka ba. To wannan ya dai Allah ya sa mu dace dai, Allah ya saka da alkhairi malam, jazakumullahu.
Amin, Allah ya saka da alkhairi. Nagode. Allah ya tsare, Allah ya sa mu dace. Amma da ban wannan abu fa ba tun yanzu ya kamata a yi maganin sa ba. Eh, amma sai dai tun da yanzu ya fara zuwa kan wannan, sannan kuma akwai waɗansu waɗanda suke ta maganganu. Eh, zaka gani a yanzu da Allah tsaya ka saurari wannan kaji.
Ala kulli halin lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Allah shi yadda shehi.
Tsaya ka ji wani bayani.
Kullum nikan ce da annabta bata kulle ba, da Shehu Dahiru Bauchi annabi shi ne. Amma tun da an kulle annabta, sai mu ce to shehu ya cika dukkan matsayin da namiji ka cikawa zuwa ga Allah. Bisa Abubakar Abu
To kaga irin wannan kamata yi za mu zo duk irin wannan zantukan na shirme na biɗa da shirka, duk za mu zo mu yi ta'aliki akan su. Kaji fa, kaji. Kuma in ka duba zaka gani cewa babban mutum ne. To ni da abun ma da nake ganin da irin wannan abubuwan da ake ma kamata yi mu bibiye su, irin wa'annan golowan da suka ringa yi, to su ya kamata mu bi mu mayar da su topic. Ina ganin da yafi kaga mu ringa tarkizi akan fikirar, amma ba mu zo mu ringa tarkizi akan ko cin mutuncinsa ko zaginsa ko kaza ba. Duk yanda dai na faɗi nan zaka gani irin wa'annan abebaɗan daga can nan ya samo asali, daga can ya samo asali. Inda a ce wato tun farko in suka zo suna yi karatu suke yi, babu cin mutunci babu, amma ba irin abin da ba su yi ba, ba irin abin da ba su yi ba. To wannan kuma ake gudu, wannan ake gudu, wannan ake gudu. Kuma yadda nake faɗi cewa ahli sunna ya kamata a ce ma wato mun fahimci rayuwa. Malaman mu sun biyo wata hanya sun ci riba, mu ma kamata yayi mu bi ta. Wallahi in hanyar zage-zage suka bi, wallahi ba za a fahimci sunna haka ba. In hanyar tashanci suka bi, wallahi ba za a fahimci sunna haka ba, ba za a fahimta ba. Hanyar karatu suka bi. Sannan kuma malaman da suke zuwa suke sakin baki, sai kaga kamar ma haka. In kai kayi ijtihadi ka hango wani maslaha da ya kamata ai kayi bayani, kayi kaza kaza, ka ce kaza, to ya kamata ka ringa auna kuma mafsadar da take cikin haka. Ka duba mafsadar da take cikin haka. Kamar yadda na faɗi, ƙa'ida ce ta shari'a, dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalihi. Kada ka zo ka ringa faɗin abin da zaka sa wa mai shi rashin ƙyaman ma bid'ar, sai ga ai duk ma ɗaya ne, kuma kai ma ka san ba ɗaya ba ne, tunda ai ba za ka yi hanyar ba. Hanyar da mai shi yake kai, ai kai ba za ka ai shige ta ba. To idan ba za ka shige ta ba, tana da illa kenan. To in tana da illa, kai ka san cewa ba hanyar Allah ba ce, to ta yaya za ka zo kana faɗin wa'annan zantuka? To kaga da haka dole sai ana aunawa. Sa'annan kuma waɗanda suke cewa ai duk wanda ya ce kaza munafiki ne, wannan ba matsala bace ta karatu. Ba matsala bace. Kamar yadda fa na faɗi fa, wato asali shi at-tajrih, an gane, asali at-tajrih bi ne fa. Shi jarhi da kake gani da ake bi ne, akwai al-mansusu alaihi, wannan intaha bin qita'il wahyi. To wanda yake na wannan, in dai ba ijma'i ba ko a'a, ba wai a'a maluma ne suka tattaru kace ko na bi'a ko na wannan suka yi hukunci akan wannan muayyani ba, to abu ne wanda ijtihadin ka ne ya kai ka. Duk da cewa zaka faɗi abu kaza ya ce kaza kafirci ne, gaskiya ne kafirci ne, ya ce kaza kafirci ne, duk ya faɗi kafirci ne. To da haka kai in ka zo ka ayyana shi, to wannan ijtihadin ka ne. To da haka kakka cewa wani wanda kai bai bi ka a wannan abun ba, dan haka shi kuma munafiki ne, to wannan ba daidai ba ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana?
Ana magana da Ibrahim Algobari.
Na'am.
Ana magana da Ahmad Algobari.
To Malam Ahmad, muna jin ka.
Malam, faɗa aiki gaskiya ni malam na jaɗin wannan magana da wannan.
To Allah ya sa mu dace.
Saboda idan ka ba ɗan bid'a, wallahi akwai ɗan bid'a ana magana da shi sai ya gudu ba ya ci to a hankalan shugaban ya sun yi ta'aziyya. Sai na ce to ai dan shugaban ya zali sun yi ta'aziyya ko wasu malamai ba shi ne cewa abin ya san ba ba wasu duka da magabata
To
da ba ka maka da haka magabata idan
like kana da matsalar network kuma bayaninka, nan bayaninka kuma akwai fa'ida, amma kana da matsalar network ne, ba ma jin ka.
Wannan ki ga ɗalibai wanda
Allah ɗan uwa
kan ya ga ne.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Ɗaya ne daga cikin
Allah ya kyauta. Shi yasa da ina ganin shine abin da ya kamata mu wannan. Shine abin da ya kamata mu wannan. Eh, mu duba. To dukkanin waɗansu waɗanda za su ringa magana fa su sani cewa ba wai wakiltar kansu suke ba. Eh, ba wakiltar kansu suke ba. Suna wakiltar waɗansu miliyoyin mutane ne. Kuma dukkanin wani abu da za su zo su faɗi, eh, to fa ba wai su yi tunanin kansu ba. Ko da ijtihadi ne wanda yake na kansu. Amma in suka dubi waƙi'in da ake ciki, in suka dubi ahwal, sa'annan kuma in suka duba mafasid, to lallai ya kamata a ce su iya bakin su. Shine. Kuma ba mu ce wai a zo sai ka zo ka yi zagi, ka yi cin mutunci, ka aibata mai shi, ka yi kaza, ka yi kaza, sannan a wannan kuma ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu cika da imani. Wannan shine abin da za mu ce mu. Ina ganin zan tashi. Shine ɗan bayanin da nake da shi kawai dama. Wannan shine bayanin da nake da shi. Su kuma su wancan Nura Khalid wai yana kiran ahli sunna. Ai kai baka da kimar da zaka kira ahli sunna ka ce wai su kaza. Inda a ce kana so maganar ka ta zamanto tana da value cikin ahli sunna ko cikin al'umma, to dukkanin ɓangarorin ya kamata kai wa faɗa. Lokacin da Dr. Idris ya mutu, babu abin da ba a faɗi ba, amma sai kai shiru saboda wannan kai baka gani ba. Sai yanzu kuma saboda tsantsassan zuciya wai zaka fito kana wai duk wanda bai ce kaza ba to ya goyi baya. Yanzu lazimtawa kake kowa sai ya fito ya barranta. Hatta mu da muke cewa kada a yi ko a daina zage-zage, wala ba wai dan ka faɗi ba ne, tun kafin kai wannan bayanin ni na yi. Tun kafin kai wannan bayanin ni na yi. Ai nace kada mu ce sai mun rama yanda suka yi mana, saboda mu muna da manhaji. Mu ahli sunna ne. Kuma malaman mu mun gode Allah na baya ba haka ai suka yi ba. Su Malam Abubakar Gumi ne ba haka ai suka yi ba. To kai ka duba malaman su na baya, ai koya musu akai, ai koya musu akai. Eh, abin da aka koya musu ne suka zo suka ɗabbaka. To mu kuma da na bayan suna da iko, suna da dama, suna da kwarjini, waɗanda kuma suke mabiyan na wancan lokacin suna da dattako. Suna da dattako, su kuma sukan hannu. Eh, to na yanzun ne sai ya zamanto cewa sai a hankali, amma za mu ci gaba da yin nasiha. Eh, za mu ci gaba da yin nasiha nan muna jan hankali, saboda in aka mu mayan mana da da'awar ta koma irin wannan tashanci, mu aka cuta, wallahi ahli sunna aka cuta. Idan ahli sunna a tashar zagi da cin mutunci, kai da kiki ne. Eh, shi kuma ɗan bid'a professor ne a tashar cin mutunci da zagi, amma kai a nan tashar jahili ne kai. Saboda baka gaji wannan ba, ba a koya ma ba. Kuma in aka yi wannan sai an ƙure ka, don wannan ba shi da makaranta. Kai karatu kake zuwa kai karatu. Eh, karatu kake zuwa kai karatu, makaranta kake zuwa kai karatu. Ga wannan yana kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke?
Malam, Ubangijin Allah ya sa albarka cikin karatuttukan da kuke yi, malam.
Amin, amin, amin. Jazakumullahu khair.
Malam, wallahi matsala guda mu mabiyan sunna muke fuskanta a cikin wanga zamani. Malam, majority of mutanen mu yau ba mai karatu ba, ka gane ko malam? Albarkacin ku da karatun da kuke yi kan social media shi muke ɗauka mu muke amfani da rayuwar mu. To, malam, malumman mu sun yi bayani, matukan bayani akan menene bidiya, kan menene mushrikai da wane ne. Shi malam muka ji karatun malumman mu kuma muka gaskanta abin da malumman mu ke faɗi, malam. Malam, kan wanga baba ya kawo hatta ma cikin gida ma kana samun kai da yan wayenka ma kuna da matsala saboda akida. Shi a waye gari shi kaga dan bidiya ya mutu. Shi kaga shi malamin sunan da ya dibiya kan wannan hanyar nan Ya fito kuma ya barranta da shi abin da kuma yake abin da ya karantar da kai malam. Irin wangan da malam yana sa mu mabiyan nan cikin wani malam abin da malam akwai cire malam, ka fahimci abin da nake faɗi malam, akwai cire wani lokaci, ka gane malam.
Eh, na fahimci abin da ai kake nufi, amma ka san wani abu da ke faruwa, kamar yadda ka ji na yi bayani, wato nan mutum ya kama bakinsa ya shiru shine abin da ya fi. Amma kana ji dan amma dan malami ya koyar da kai cewa kaza shirka ne, kaza ba musulunci ba ne, kaza kaza, to kuma bai koyar da kai ka nuna ai wani ka ce masa kafiri ba. Ka fahimta?
Eh malam, ai abin ne ba malam, ka kaman wasu mu ba mu damu da su abin da suke yi can wurin yan bidiyon ba, ka gane ko? Amma shi ka kai malamin da in yi shiru ma shi ma ya fiwo shi ga yana son ya fito shi.
Yawa, to kaga irin wannan, ka yi dawo kan bayani na. To kaga irin wannan, kamar yanda ai ka faɗi, dan yanzu haka mutum cikin irin wannan bayanin da ka zo kana yi, zaka nuna masa ma ai kamar ma duk ɗaya ne kenan. Duk bayanan can da kake ta yi cewa ai shirka ba daidai ba ne, kaza kafirci ba daidai ba ne, kaza bid'a ne, kenan kamar yanzu haka in ka zo kana yin wa'insu surutai, zaka nuna masa kamar kai ma ƙarya ai kake yi.
Gaskiya ne malam, yanzu haka kamar yanzu haka kai dai bari wanga al'amari ya kwanta kwana biyu, kaga kuma malumin ma an tashi kuma ana shiga sako sako, ana kuma gwada da mutane kaza kaza, amma kuma suka mutu kuma mu ne wanda da muke kuma fara muke fitowa kuma daga mun zo, ka gani ko malam, da kwanakin ga shi wanga bawan Allah ga da ke Baucin ga, ba irin cin mutuncin da bai yi da malumman mu ba, amma kuma ya zo ke faɗi kuma da izza, yana gwada cewa kamar ai da mamansa ta mutu ma wani da wani da wani sun kira, ka gani ko? Shi kuma ya zo na aibata waɗanda ba su kira shi ba kuma, ka gani ko malam?
Allah ya sa mu dace.
Duka yana kawo
A ci gaba da haƙuri kuma kamar yadda na faɗi haka, wato a matsayin mu na ɗaliban sunna, mu ma sai mun yi karatu, sai mun dage. Kada mu ce a'a, duk abin da aka gaya mana da shi za mu yi aiki kawai. A'a, mu ma mu ringa karatu. Nan wani zubin karatun zai taimaka mana. In muka ga sun zame, to sai mu bar su a wajen, mu kuma sai mu kama hanyar mu. Ka fahimta amfanin karatun kenan.
Na fahimci malam sosai. Allah ubangiji ya sa mu dace malam.
Amin.
Allah kuma Allah kuma ya tabbatar da ku, Allah ya dawo da ku kan irin hidima da kuke wasu malam.
Allah ya saka da Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana. Ga wani nan yayi kira. Ina ganin wanda zai kira ya kirawo, zan tashi ni yanzu. Ga wannan ya kira, za in kira shi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Fadilatar Sheikh, an wuni lafiya?
Alhamdulillah, ya gida, ya ibada, ya wajen?
To, alhamdulillah, ina jin kana bi live ko?
Eh, ina live. Ana jin ka.
To, masha Allah, to sannun ku da ƙoƙari. Kai da dai dan wake magana, shi almajirin ka Musa Usman daga ƙasar Ghana, birnin Kumashi.
Masha Allah, masha Allah.
To, wato, Sheikh, layi tun daga rasuwan Shehin Bauchi, wallahi jikina ya yi sanyi. Jikina ya yi sanyi sosai kan abubuwan da ke faruwa, Sheikh. Kamar yadda kuke bayani ke cewa kamar mu wuta da aljanna duka ba namu ba ne.
Gaskiya ne.
Allah shi
Ya salama.
yake aljanna. Amma dai Sheikh, wannan abin da mutane wa shugabannin mu suka zo suna yi. Ni Sheikh, wallahi in na zauna na yi tunani, wallahi wani lokaci kad yasabu alayya jiddan, ina rasa me suke so. Shin karantar wanda aka yi, aka karantar da mu sunna shekaru 25, shekaru 30 da ya wuce, mu da suke da yan kwatin gari shi mu ba da wannan, ba irin rigingimun da ba a yi da mu ba. Ba irin rigingimun da ba a yi da mu ba kan batun tafiya guda guda ba. Amma yau sha'awa yi gari ana so a nuna ma duniya cewa wato abin da wanga mutane suka assala, wato ba wani munkari ba ne. Kuma na shek lisan halin su na nuna cewa kamar fa da a wanda yau su malumman mu suka yi, ban so in yi ta'ayini, Amma yau shugabannin dai na Izala ne ya wanda suka yi ba kasan Afirka duk inda ake yare na Hausa da Turanci ba inda kafan su bai taka ba, ana ƙoƙari a cewa ka ana karanta da al'umma annabi mu aqida. Amma yau an wayi gari, yau an wayi gari, wai an wayi gari wai an kana ci ta'aziyyan wasu daga cikin maluma, ana nuna cewa kamar wato sun assala wani alkhairin da wannan gurbin ma ba za a samu abin da zai rufe shi ba, zai mai wannan gurbin ba. Wannan al'amarin yana da wallahi shakka yana
Wai ma'ana kana ji, eh, dan haƙuri duk duk da yake baka yi ta'ayini ba. Har da akwai wanda ya ce ma akwai wani gurbin da ai kaza kaza ba za a iya ai a cike shi ba.
Eh, ma a cikin ta'aziyyan da aka yi mimma zahara li abin da ya bayyana gare ni, wasu na gwada cewa sun karantar da abubuwan da sun bar wani na yi check, na yi mururi akan wani comment haka, amma wallahi ba zan iya in ayyana tuna waya, amma cikin malumman mu ne da suka yi wannan ta'aziyyar.
Allah ya sa mu dace. Amma uwa ina jin ni ina jin uwa Nura Khalid na ji ya faɗi. Nura Khalid.
In to in dai shi ne, in dai shi ne, ai wannan dai shi dai la ajaba da wannan dai ba damuwa.
Amma dai gaskiya kana ji babban wannan, kana ji yanda nan kake faɗi babban takaici kana ji, tunda dai ai ba lazimta ma aka ce ka fito kayi wannan ba, kuma kana ji
ba dole ne shek na shek.
Eh, in ma mutum ma ta'aziyyan ma zai ce ai akwai irin ibarori wanda suke na ilimi nan wanda duk inda nan ka je babu wanda zai zo ya kama ka ko ya ce ai ka wannan ko ka nuna cewa babu kyamun bid'a ko a'a sunna, ka nuna ma duk irin abin da kai ko ƙarya ma kake musu wa'annan ma mutanen fa kai kana, saboda duk yanda kai wani motsi abin da za a fassara kenan. To shi yasa alal aqal saboda kada ka je ka halakar da mabiya su ci cewa abun ma da ake ba wani abin ki ba ne, ai ba wani abu ba ne ma na a zo a gani.
Ko
dan haka ya kamata
wallahi shek lisanin halin su, shek lisanin halin su kamar da ka faɗa ta cewa wato dole ne an kallafa musu shi so to su to bai sako suke isar ma mabiya.
To Allah ya kyauta.
Wani sako suke isar, wato abin da suke cewa suna yakan wannan miyagun aqidun nasu, ana karantar da mutane, wato ana nuna cewa to shi ne ƙarya ne kawai yanzu ne kawai ne a dai koma gida kawai a
Allah ya sa mu dace.
Ma kun ana gina in abin da kuke so. Manzo Allah ya gaskiya ne gaisa.
Ya salamu. Allah ya sa mu dace.
Eh, Allah rufa muna sirri. Allah ya saka muku da alheri. Abin da shi ne kun yi taka tsantsan. Da inda abin ke tafiya da sai haƙuri.
Eh, yi taka tsantsan. Allah ya sa mu dace.
Inda abin ke tafiya. Wani lokaci sai ka shiga tsaka mai wuya ne. In ka shiga tsaka mai wuya ne sai ka rasa gaban kura da bayan kare
ta. Allah ya sa mu dace. Eh, mu dai za mu bayani iyaka fahimtar mu, iyaka abin da muka fahimta.
Eh, no, ai kun bayani, mu muna son bayani, mu muna son bayani. Allah ubangiji ya jikan musulmi, Allah ya sa mu dace. Amma wani miyagun kalamu ba su taso ba, amma kuma fitowa kuma ana nuna har ma ana jayayya da wanda suka zo suka yi inkarin haka. Ana kawo wasu fatowi da yake la asala lahu.
Wai ya billahi, to Allah ya tsare, Allah ya kiyaye mu.
Allah ya rufa mana asiri. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah ya saka.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga irin wannan shi ai mai wayo ne shi. Shi ma ai yayi addu'a, amma kaga ai addu'a ya ta wayo. Shi yasa dai kamar yadda nake faɗi, wato dukkanin mutum in ya zo yana bayani to ya fahimci cewa shi yana wakiltar waƴansu ne. Kuma shi karan kansa akwai bayanan da in ya fito yayi to zai wa waƴansu illa. Eh, akwai wanda ba karatu suke ba gaskiya, akwai wanda ba karatu suke ba. Eh, in ka zo da abu kai inda ka tsaya ba nan za su tsaya ba. Eh, ba nan za su tsaya ba su gaskiya. Za dole sai mun ringa mura'at na wannan abubuwan. To yadda kuma nake faɗi cewa wani in ka zo ka yi wani bayani ka saki jiki kana yi, to mafsada ce wannan bayanin naka. Kuma a ƙa'ida ta ilimi, dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Amma kamar yadda na ce haka sai dai addu'a. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Kawai dai kaga irin wannan yanzu ai wanda ya sauka shi ai yayi bayani baya tare da su. To irin wannan ba sai ka zo ka ce wa mutum ai kaza, to wanda ya kaza munafiki ne da wannan, a to nan kuma ba maganar karatu ba ce gaskiya. Allah ya kyauta. Amma dai abin da ya fi mutum alal aƙal ka ja bakinka kai shiru, tunda ba a matsa bakin ba. Ba a matsa ka an ce sai ka zo ka wannan ba. Kuma cikin yin za ka iya yi wa waɗansu illa, aka iya yi wa waɗansu illa. Su ɗauka abun ba wani abu ba ne, kuma a je a cutar da su, kaga kai ne ka kai su. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka sa mu cika da imani. Zan ce subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.